A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai ina so in tunasar da kai cewa aikin da na yi na gwamnati na yi shi ne iyakacin malamin makaranta. Kuma na yi har headmaster a nan jar ƙasa bayan gidan sarki kusa da gidan Tijjani Hashim Galadiman Kano marigayi, Allah ji kansa. Daga nan na je aikin cinikin gyaɗa wanda iyayena suke yi lokacin da mahaifina bayi da lafiya a Dambam. A lokaci guda na season guda da na dawo, maimakon in koma makaranta, dama na nemi hutu ne without pay, leave without pay. Sai na canza tunanina, na je na kama aiki a kamfani, shine French company CFAO, Cie Française de l'Afrique Occidentale, wanda shine matattaran masu arzikin Kano. Ya kasance aka ɗauke na matsayin wato mai shigo da kaya da siyarwa. Ina importation, ina sales, wato sales department na CFAO General Import. To ya kasance daga nan har na kai wani matsayi wanda yake kowa ya ga tasiri na a Kano, tsakanin iyaye da 'yan uwa da abokai da manyan masu arzikin ƙasa baki ɗaya sun ga irin tasirin da na yi. To da na bar gurin na koma taimakawa irin harkar gidanmu ta cinikin fata da muka taso da shi tun tuni. Tun da daga wa duniya cewa tun lokacin Sarki Sunusi na farko Murabus. Wan mahaifina Alhaji Yakubu Dukawa ya yi shura harkar kasuwanci, musamman akan fatun damusu da kada da mesa da shauran fatu iri daban-daban. Sai ya kasance to shi ba shi da boko, amma mahaifina shi ɗan boko ne, kuma ajinsu ɗama ɗaya tare da wan Ado Bayero a Turaki Maji. To a wancan lokaci tun mahaifina yana makaranta, ya kasance duk turawa sun zo daga ko'ina a duniya sukan zo ne gurin sarki, don shi ne zai zama wato security nasu akan dai harkar da za su yi da mutanen gari. To shi kuma sai ya turo su gidanmu gurin wan mahaifin nan nawa Alhaji Yakubu Dukawa. Kowa ya san sunan Alhaji Yakubu Dukawa, sai dai in ɗan shekaru kaɗan ne. Ya kasance to tun ana samun masu masa translation a yi harkoki iri daban-daban na kuɗi, na masu manƙudan kuɗi irin na wancan lokaci. Har ya kasance da mahaifina ya gama karatu ya fara aiki da turawa, yana suka fara irin wato harkokin madara da shauransu na gidan gona da shauransu, sai ya kasance a ga dacewar lallai a yadda za a yi a raba shi da aikin nan ya dawo gida, don maimakon ana ɗaukar na waje suna translation, ga ɗan boko kuma ƙwararre, kuma duk cikin birni a kewayen Fadala babu ƙwararren ɗan boko kamar sa a wancan lokaci. Kan shi Allah da ikonsa da roƙon Allah, Allah ya raba shi da aikin nan, ya zo aka ci gaba da abin nan. To mu dawo dai kan harkar da nake akwai. Wato ka gabaci na yi malamin makaranta, na yi harkar kasuwanci don zo taimaki iyaye na tunda su ma da suka tsufa na zo an shigo da ni. Kuma ba inda ban je ba a duniya, Turai, Amurka, Middle East, Far East, duk a harkokin kasuwancin nan. To a harkokin kasuwancin nan na zama ɗan ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano. Tsawon shekaru 5, sannan aka zaɓe na zama mataimakin shugaba. Bacin shekara ɗaya aka zaɓe na zama muƙaddashin shugaba. Bacin shi ma shekara ɗaya aka zaɓe na zama shugaban na ƙungiyar gaba ɗaya. Wato na zama president na Chamber of Commerce, Industry, Mines and Agriculture da ake cewa KACCIMA ta nan Kano. Mu muka yi duk abin da muka kawo da turawa da shauransu, muka zo muka zama duk abin da muka ya kamata. Akwai tarihi mai yawa akan wannan, tunda sai muka nemi iyayenmu su zo su taimaka, musamman ni na je na nemi Malam Alhaji Aminu Ɗantata ya zo ya karɓi harkar nan tunda mun kori turawa. Yayin da lokacin da Murtala da ya kama mulki ya ce ya dawo da kasuwanci, hanyar harkar kasuwanci hannun 'yan ƙasa. To ya kasance aka ta sai da hannun jari iri daban-daban kusan ko ina a kowane irin kamfani irin su UAC, UTC, John Hall, Leventis, PZ, Gottschalk, CFAO ɗin da ko ina duk an sassai da hannayen jari daban-daban. Sai muka to kuma bai kamata a ce kuma turawa ne suke shugabanta irin wani abubuwa ba, tunda a lokacin da automatically chairman na UAC shine shugaban irin wannan ƙungiya da muke shugabanta a wancan lokaci.
To Allah ya sa har aka zo su baba na da baba dan baffa ya riƙa ja na ƙasashe daban-daban, musamman African countries ɗin nan. Muka je duk ina buɗe min ido. To shi abokin mahaifina ne kuma shahararren ɗan kasuwa ne shi ma. Ya kasance ya yi grooming ina. To da muka je muka nemi Alhaji Amin Ɗantata ya zo shiga harkar nan, ya zo ya taimaka mana cewa gashi mun kori Turawa, kuma sannan Nyamurai sun zo sun ce su ne magadan Turawa a Kano, a jihar Kano. Sannan ga ma waɗansu ƙananan ƙabilu su ma suna cewa su ma suna so su gaji wannan shugabanci, su ce su ne wai suka cancanta su gaji Turawa a harkar kasuwanci. To muka tafi da ni da Ado Muhammad, Alhaji Ado Muhammad, ƙanin Air Vice Marshal Motar Muhammad, da yamma bayan sallar la'asar. Na je gidan Alhaji Amin Ɗantata, na ce da Allah ina so in gan shi. Aka ce ai ɗazun ne ya shiga gida, kuma in ya shiga da la'asar baya fitowa sai washe gari. Na yi roƙe su, na ce do Allah a je a gaya musu a ce Abdulkarim Ɗayyabu ne ya zo yake son ya gan shi. Kuma Allah da ikonsa da suka je ba su yi ƙoran baki ba, suka sanar da shi, ya fito. Ya fito daga shi sai babbar riga ko jamfa babu, sai singileti, sai dogon wando. Ya ce ya lafiya? Da muka gaya masa gashi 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 ga abin da ke akwai, muke ganin cewa a Kano yadda gidan nan naku yake da tasiri na harkar kasuwanci wanda duk Afirka ake magana su, amma ba duk duniya baki ɗaya ba. Ya kasance a ce kuma ga ka a cikin ɗan gidan nan wanda ka kai ɗan boko ne na zamani, sannan kuma ka yi kwamishina na harkokin kasuwanci da masana'antu, a ce kuma wai za mu zuba ido wani ɗan wani ɓangare a ƙasar nan, ba ɗan Kano ba, ba ɗan kasuwar Kano ba, ba irin masu tasiri irin na ko namu ba, a ce wai suna zama shugaba kaza kaza kaza. Muka yi masa maganganu na ratsa jiki da shauransu, kuma Allah da ikon su duk da ƙananan shekarunmu a lokacin musamman ne ya kasance ya ce to bara in gaya muku abin da ba ku sani ba. Ya ce a lokacin da wansa yake tashen kasuwanci sun kafa wata ƙungiya da shi da mutane da yawa a nan Kano, wani karɓi shugabancin ta irin wahalta mata yadda duk ya kamata da lokacinsa da dukiyarsa, duk abin da yake akwai wani zai iya. To amma duk da ƙarshe a cikin irin yanayi na al'ada irin tamu aka zo aka riga zarge-zarge da yammun ƙananan maganganu da shauransu, wanda duk abin da ya bai wa kowa daɗi ba. Yace to yanzu da an ji an ce ni ne zan zo in karɓi wannan shugabanci wanda duk duniya ake tunƙaho da shi, kuma sannan da irin wannan tarihi na baya za a kallo na da wannan abu da ake ganin ɗan uwa ɗan uwana uwa ɗaya uba ɗaya, ga abin da ya kasance ni ma da kallo da ko irin abin nan komai sai gidanmu da shauransu. Sai duk ya kashe mana jiki, ya ce kaga idan kuna so wannan gwagwarmaya da kuka yi tsawon lokaci ta amfana wa al'ummar da kuka yi domin su, 'yan kasuwa musamman, ta amfani ku kanku, shi ce sai inuwa ne ce kai ne zaka je ka zama shugaban, ni Abdulkarim Ɗayyabu. To na ga a lokacin ina magana shekara 30 da ɗan motsi ne, in ma na wuce 30 ɗin. Kuma shi gashi akalla ya kusan haifa ta amma ba haife ni ba. Kuma sannan ga irin tasirin gidansu ba za a kwatanta da na mu ba ko na wasu a yadda nake kallo. Sai da iga cewa duk kamar ba mu gamsu, ya ce kaga, ya ce ko a cikin ku idan aka samu waɗansu suka zo aka ce shi wani ne zai zo yi shugabancin ƙungiyar, ba za a ga karjininta da karɓuwarta ba kamar in kai za ka yi. Saboda kai ɗin nan kai ake gani ko da yaushe a talabijin kana ta gwagwarmayar nan akan harkar nan ta kasuwanci da masana'antu da sauran abubuwa da suka shafi al'ummar Kano. Kuma kai ake ji a rediyo kullum, kai ake karanta a jaridu da mujallu da shauransu. Saboda haka kai ne za ka yi. Eh, kashe mana jiki dai na yi ta Allah ya bani basira, sai na ce to in haka kake gani to ya kamata ka zame mana uba. Ka zamanto duk abin da za mu yi ba za mu yi ba sai tare da kai, bisa shawarwarin da za ka riƙa bamu. Kuma duk taro ma in za mu yi taron ba za a yi ba sai da kai. Duk inda za mu je duk mu ga koma waye akan abin da shafa haƙuƙuwan 'yan kasuwan nan ba za mu tafi sai da kai. Sannan duk wurin da ba za mu iya zuwa mu akan kanmu ba dan ƙananan shekarunmu ko dan wani dalili, to haka wakilci ƙungiyar ka je a madadinta. Duk ice ya ji ya gani. To Allah da ikonsa a ranar za a yi taron nan sai ashe ya duk ya kyakkyawan tsari, ya tsaro mutane masu hankali, masu ilimi, gogaggun 'yan boko, ma'aikatan gwamnati, ma'aikatan kamfanoni da bankuna. Misali aka ɗauko Muhammad Ibrahim na Ringim, wanda Isufa Fabana sakatare na finance, ya yi ritaya ya zama general manager First Bank, ya zama shine muƙaddashi na na farko, first deputy ɗina. Ya ɗauko Muhammad Zakari, wanda i permanent secretary tare shi Aminu Ɗantata lokacin da ina Ministry of Commerce suka yi tare a lokacin, shi kuma ya yi ritaya as permanent secretary, ya kama aiki a babban kamfani. Aka ɗauko shi ne mataimaki na ɓangaren kasuwanci da masana'antu. Aka ɗauko Malam Muhammadu Inuwa Dutse, tsohon kwamishina na agriculture na lokacin Audu Bako, ya kasance shi ne mataimaki na a ɓangaren harkar noma. To da iri-irin su duk aka kewaye da su, duk mutanen da ƙauna haife ni sai wani kusan haifata. To kaga saboda Allah, wani irin nauyi zan ji na kowane mutum? Ina ganin nauyin waɗannan mutane a jikina, kuma su suka yadda suka sa ni a gaba na zama ɗan aike, yaron aike.
Kuma su suka gina Kano da Jigawa.
Su suka gina Kano da Jigawa. Ai a lokacin duk guri ɗaya ne.
Duk lokacin abu ɗaya ne.
Ka gani ko? Kuma sannan duk gashi duk kowane ga ɓangaren sa, wannan kasuwanci, wannan ma ɓangaren harkar ilimin ka, ga ilimi, ga kuɗi, ga meye. To kuma me za a zo a gaya mana? To kaga duk abin da suka dora na akai, na san wani abu ne wanda kamar uwata da ubana suka ce in je in yi, kamar Allah da Annabi ne ya ce Allah ta'ala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in dai ba wani abu ne na gani na sabawa ba. So ya zanto alhamdulillah muka sami irin wannan abubuwa, kuma hakan ta kasance ya rinka zuwa. Zan nuna maka duk irin hotunan tarurrukan da muka yi da shi da shauransu, kuma har yau yake gani na kamar ɗansa na cikinsa, in ma ba wani aboki ba. Ya kasance ko da yaushe muna harkar zumunci ta duk ƙasar nan, kowa ya san tsakanin da Alhaji Aminu Ɗantata. A ko ina za mu haɗu, a Turai, a Saudiya, a ko ina ne, kuma wasu guraren da yawa shine mai masauki na ma da shauransu. To ya kasance irin abubuwa suka zo, muna tsaka da wannan, sai harkokin siyasa suka zo suka fara bullowa. Ina tsaka da shugabancin ɗan kasuwa.
Na Kasima.
Sai ya kasance to kuma a lokacin da aka fara gwamnati a 1980 na 79, aka kafa gwamnatin PRP a Kano. Sai i zamana ina ɗaya daga cikin wanda aka ɗauka abubuwa daban-daban. Na farko aka ɗauke ni na zama wato memba na kwamiti na binciken fili da ake cewa Justice Layola Judicial Commission of Inquiry into Plots Allocation and Land Administration a Kano.
A lokacin gwamna Rimi kenan?
A lokacin gwamna Rimi.
Jamhuriya ta farko.
Jamhuriya ta farko.
Na'am.
Ba ta farko ba.
Ta biyu kai.
Ta biyu.
Na'am.
Ta farko ai su Tafawa Balewa da su.
Eh, jamhuriya ta biyu.
Eh, ya kasance ina ɗaya daga cikin kwamiti ɗin da muka yi binciken fili, muka yi bincike tsawon shekaru 10 da aka ƙirƙiro Kano zuwa lokacin 1967 zuwa 79.
Kai ka shugabanci wannan kwamiti?
A'a, an ce maka Justice Layola mai shari'a ne wanda ya shekara 40 ina hukunce-hukunce har da na kisan kai, shine shugaban. Ana zancen Judicial Commission, ba ake zancen ni da ba lauya ba, ba alƙali ba. Ni dai kawai a dan irin kimata da kuma kusanci na da siyasar Kano ɗin, musamman Malam Aminu Kano, da kuma cewa gashi na zama shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu, duba duba ƙananan shekaru na ba, amma ya kasance aka sani a cikin wannan kwamiti. Sai da muka doki shekara kusan guda, wata 11 alƙalla, muka yi binciken nan har a fadar sarki, mun je mun kafa kwamitin, mun kafa kotu, mun yi hukunci. Har makaho da aka ƙwace masa fili aka gina gidaje, mun kwato gidaje, mun mallaka makahon da gidajen da filin din nasa ne.
Na makaho ne?
Na makaho ne.
Saboda shi.
Saboda nuna maka runduna adalci, magana adalci ka so mai.
Na'am.
To ana kallon duk irin wannan siga da har da Abdulkarim tun na ɗan ƙarami.
Tun wancan lokaci.
Aka zo Allah da ikonsa, duk irin wannan abubuwa suka kasance, na zama memba na Urban Development Board, na zama memba na Public Utility Committee a Government House. Na zama kuma wakilin Kano a NNDC tsawon shekara 4. To duk wannan abubuwa ne wanda yake duk Allah ya sa na samu dama irin wannan. To sai ya kasance a daidai lokacin aka samu wani rikici a PRP na santsi da tabo. Sai Malam Aminu Kano ya aka yi ta kan Na'ibi Wali Suleiman, wataƙila ka san shi, ƙaninsa ne, dan uwansa ne na wajen ɓangaren mahaifiyarsa. To malami na ne, ina kusantar sa ƙwarai da gaske, ina ilimtuwa da shi ko ƙwarai da gaske. Wata na je muka yi sallar la'asar a gidansa, muna gamawa sai ce, "Do Allah tashi mu je gidan Malam Aminu Kano."
Da kai?
Eh, ni ce abin nan. Kuma na zo da mota ta sabuwa fil, Honda Accord, da na zo da ita daga Germany.
Na'am. Ka yi zaman Germany ne?
A'a, ba zaman Germany ba, amma dai ina Ai zan ga maka shi ma tun da ka ɗauko.
harkar kasuwancin ka.
Ni na fara kawo mutane ma daga Germany wanda za a dawo da Federal Capital daga Lagos zuwa Abuja tun a 1978-79.
Turƙashi.
Duk a wani lokacin duk wani abu ne daban, shi ma in an zo wata magana za mu yi wannan. In kasance na ɗauke shi a mota muka tafi, muka je gidan Malam Aminu. Muna zuwa muka same shi da mutane da yawa a falarsa, shi ma bayan sallar asar na gaya maka. Muna zama muna sallama, shi alaikum salam, ku zana, ku zana, ku zana, ku zana, ku zana. Sai ce da mutan, "Kai, kai, kai, da Allah, da Allah, in kun fita ku ja mana ƙofar." Wata kinaya ce dai ne musu sallama, yayi baki. To ni ban san dalili ba, ni dai ne an ga na ga malami na ya ja ni ko Malam Aminu kawai dama ya san ni, amma ban kusance shi da yawa kamar irin wannan da ya ja ni a cikin irin haka ba. Ya kasance sai da suka tafi sai muka zauna, sai ce, "Malam Karim, kaga mutane kaza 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 kaza, mun taho shekara 30 da wani abu na ta gwamna, gashi gashi gashi, ƙasa ta nuna, komai ya zo, gashi a zai muna su duk ƙasan nan ba mu da mutanen da suka kai kamar su, su ne za su riƙe ƙasan nan a yi saitin komai da komai ya gyaru, kamar yake kukan abubuwa sun ɓaci." Yace a wannan lokacin gashi su ne za su gyara kaza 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 kaza, amma sun mana yaji, sun daina zuwa gurin yau wani tsawon lokaci kaza kaza. Yace kai kaɗai da zaka je ka damu da su. Kai na ji wani dindirin din.
Tunda kai ka ce kana da ƙaramin shekaru a lokacin.
Eh, bacin ƙaramin shekaru kuma ni ɓangare na kasuwanci nake yi.
Eh, ba siyasa ba zalla.
Shugaban 'yan kasuwa ne. Ban fito kai tsaye ina partisan politics ba. Illa an tsatsarma na akan kwamitoci na gwamnati, wani haƙƙi ne na mutanen ƙasa da suka dace da kowane irin abu. In ka dace da abu kaza, a ce wakilce mu a nan. In wannan ka dace, a ce wakilce mu a can. Ya kasance sai na ji kamar ko shekaru ne ko menene, sun ci alga ta malam, kana maganin mutanen da kuka taso da su shekara 30 da wani abu. Ni ko ban wuce shekara 30 ba ko ina ba da kaɗan. Sannan kana cewa gashi ni ne zan je in dawo maka da mutanen da suka yi rigima kuke ba kwa abu ne.
Ga maciji.
Sai ce ba kuna tare da su ba a can ba of Commerce? To haka duk dai dalilin Chamber of Commerce. Ga Aminu Ɗantata, ga Aminu Kano.
Gaskiya ne.
Duk sai suka ja ni a jiki. Sai ya kasance da ya gaya min gashi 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 gashi, ashe mutanen ma su Salihu Ilyasu ne, su Abdu Samadu, su MT Waziri, su Yusufu Ali, su Malam Iliya Dutsen da nake maka magana a can ba kuma yawanci su da duk dai yan can ne.
Na gane.
To sai ya dogara da wannan, tunda ina bibiye da duk irin abin da nake yi, kusan kowa daman da sarkin Kano da Malam Aminu Kano suna bibiye da irin abin da ke tun na yara. To dai ka ba da nake fahimta duk irin haka.
Na gane.
Ya kasance sai ya gaya min gashi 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 gashi, na zo na rinka fara neman Malam Ino Dutse, wani shine jagoran tafiyar tasa. Ashe ma a gidan Malam Ino Dutse aka ƙaddamar da PRP ɗin.
Turƙashi.
Kuma dan mukullin PRP ma shi ya zo da shi daga France.
Shi Malam Allahu Akbar.
Malam Ino Dutse, duk sai da ka bayar san wannan. Aka zo duk irin wannan abubuwa suka taso, aka zo na rinka samun sa, na gaya masa gashi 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 ga abin da Malam Aminu Kano ya gaya min, zan same ka kaza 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 kaza. Malam Ino a cikin hikima da basira da baiwa da yi masa, he is extraordinarily intelligent. Ban taɓa ganin mai basira irinsa ba in banda irin su Alhaji Aminu Ɗantata da shi Aminu Kano.
Na'am.
Ya kasance sai ijani mu je gun Salihu Ilyasu mu tattauna wasu abubuwa don in ji independently. Ba shi ya gaya mun ba.
Shi
Sai ijani mu je gun MT Waziri yi magana da sauransu, wanda MT Wazirin nan in ma gado ake shi ga da'i, tun da ubansa ɗan NEPA ne wanda ya hijira zuwa Jos. Kusan duk yawancin 'yan uwansa, ƙannansa dai a Jos aka haife su. A Jos aka haife su. Shine haifaffen Kano. To duk irin wannan da muka rinka zama da mutane sauransu don in gane matsalolin da suka jawo. Da ƙarshe Malam Inuwa Dutse ya ɗauke ni muka tafi kan benen su hawa na sama na ƙarshe, na uku kenan. Zai ɗauko file ya riƙa nuna min irin transaction ɗin da irin faruwa tsakaninsa da Malam Aminu Kano tun lokacin NEPU, wanda ma shi na ma'aikacin gwamnati, har zuwa lokacin da aka zo aka kafa PRP, ya zo suka haɗu, sannan ya yi gama aiki, ya yi ritaya, bayan ya zama kwamishina, ya zama abin da shirinsu. Yake nuna min gashi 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 gashi. Sai ina min wata takarda, wacce takardar take nuna cewa gashi daga kwamishinan 'yan sanda ne aka rubuta kowanne daga cikinsu cewa ana zargin su 10 nan da Malam Aminu Kano yake magana a kansu ko za su kashe Malam Aminu Kano.
Turƙashi.
Ban taɓa sanin wani abu irin wannan ba.
Sai a wannan lokaci sai ya kasance da suka faɗi da aka faɗi duk irin wannan abubuwa, ya kasance wato sai ya gaya mun, da ya gaya mun jikina ya mutu. Ya ce to alga ta malam, yanzu Malam Aminu Kano ya san da wannan magana? Ya ce Malam Audu, ya ce idan Malam Aminu Kano bai san wannan magana ba, kai da ya amince shigo da kai cikin magana yanzu gashi ka sani.
Inna lillahi.
Ya tashi na je na sami Malam Aminu Kano, ya ce alga ta malam, kana sanar da cewa gashi kaza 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 kaza. Ya tashi ya zama furious, ya nuna tashin hankalinsa kaza kaza. Ya kira mutum, ya ce a kira kwamishin 'yan sanda. Ya ce shi Malam Ino ya gaya min cewa duk kowane an rubuta musu wani takarda, kuma an gayyace shi, an interrogating ɗinsa, a kan beli aka yi releasing ɗinsa. Ya ce to a haka kake so mu je mu raka mu tafi da kai gurin Malam Aminu Kano? Duk da ya gaya min wasu abubuwa, in min cewa gashi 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 gashi. Da ƙarshe malam da abin nan ya ce gashi ya tura a kira kwamishinan 'yan sandan ya karyata wani abu, shi bai san da wannan magana ba, kuma ya gaya min ni in ce in kira wasu, gashi ga kwamishinan ga su, ya gaya musu duk a warware magana komai da komai. Na taho ina rawar jiki cewa masala ta samu. A zo na samu Malam Inuwa, na ce alaga ta malam, gashi Malam Aminu Kano ya nuna damuwarsa da tashin hankalinsa, ya tura ma a kira kwamishinan 'yan sanda, ya ce in kira ku a zo a warware magana nan, shi zai rusa ta, duk bai san ta ba, kaza kaza. Malam Inuwa da yi min wani irin kallo, ban taɓa ganin kallo na tashin hankali irin wannan ba. Yace Malam Audu, Malam Aminu Kano ya jiyo maka da hankalinka.
To.
Yace dan ya tura a kira kwamishinan 'yan sanda sai mu biyo ka mu tafi. In muka biyo ka muka je daidai hanyar kwana za mu shiga gidansa, sai an daba siyasa suka zo za su afka mana, ce mun zo ma'aikata abin da ake zargi mu, ya za ka kare mu a gurinsu?
Gaskiya.
To digiri na farko da na samu political science.
Na siyasa.
Eh.
Tarka shi.
Sai jikina ya mutu. Yace to da rama ba abin da ya faru, sai muka samu muka she muna zuwa, sai muka shiga ba kowa, muka zauna a falon, muka ce muka ga yaro zai shiga, muka ce aje a ga malam ga mun zo. Wataƙila mun riga kwamishinan 'yan sanda zuwa da 'yan mintuna ko 2 ne ko 3 ne. Kafin kwamishinan 'yan sanda ya zo, yaro ya shiga ciki, ina fitowa misali sai ya ce ai yanzu yanzu nan Malam Aminu Kano Allah ya karɓar sa ya mutu. Yace idan haka ta faru, ga mu a falon, ga kwamishinan 'yan sanda ya zo ya tadda mu, mun gaisa, ya zauna, kuma ga yaro ya faɗi saƙon cewa Malam Aminu Kano ya mutu, ga wacce takarda take tsakaninmu da shi cewa dukkaninmu ana zargin mu za mu kashe Malam Aminu Kano. Kowane su da aka kira shi aka interrogating ɗinsa, aka yi release ɗinsa on bail. Yanzu kuma an ga abin ya faru, ta ya za a warware wannan magana?
Ba za su fita ba.
Sai ne collapsing. To kaga ilimin da na samu, wa gaya mun waye a kan nan da zaka ce ɗan siyasa ne, komai shekarunsa, komai iliminsa, komai gwaggonsa, ya ce ya sami irin wannan tarbiyyar da na samu a irin kewayen nan mutane.
Gogaggun mutane.
Ga malam, ga Alhaji Aminu Ɗantata, ga Malam Aminu Kano, ga Malam Inuwa Dutse, ga irin rikita-rikita da ta faru aka tsarmana a ciki a ƙananan shekaru.
Malam Inuwa. Kuma shi Malam Inuwa Dutse gogaggen ma'aikacin gwamnati.
Eh, na ga maka extraordinarily intelligent.
Gogaggen ɗan siyasa.
Ya kasance duk wannan ta faru da shauransu, sai na ce to alaga ta bayan, to yanzu ya za a yi? Sai ce kaga Malam Audu, wannan takarda daga national daga state directors ne na PRP aka tsara ta saboda waɗanda suke da sha'awa cewa in muna kusa da Malam Aminu Kano ba su samu damar da suke da buƙata ba a jam'iyyar PRP. Da ƙasar rikita da aka yi haka aka santsi da tabo ɗin. Ice shi kuma Malam Aminu Kano shine national president na PRP. Saboda haka shi ina da letterheaded paper wacce take sama da tasu a kan kowane abu. Shi mai magana maimakon gaya kira kwamishinan 'yan sanda ya gaya masa magana, ya reference da wannan takarda da ya gani yanzu. Ya rubuta duk abin da yake so ya gaya kwamishinan 'yan sandan na duk warware wannan abin. In kwamishinan 'yan sanda ya gamsu ya wani abin an warware, ya rubuto wa kowanne daga cikin mu, each and every one of us, a rubuto masa a ce an cire shi, an exonerate nasa, an daina zarginsa da kowane irin caji irin wannan.
Kaga idan haka ta kasance, kowa ya san an yi exonerating nasa daga charges ɗin da ake mana na cewa za mu kashe Malam Aminu Kano. To kaga duk wanda yake so ya ci gaba da harka da shi sai ya saki jiki ya je ya saka, an san a dokance, a hukumance, a shari'ance duk babu wani abu irin wannan. Ya kasance wato ana gamawa muka je na gaya Malam Aminu kaza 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 kaza. Allah da ikonsa, daga warware maganar zuwa mutuwarsa 'yan watanni ne.
Wannan turka-turka.
Turka-turkar daga warware maganar zuwa mutuwarsa aka ce Malam Aminu Kano ya mutu murus, duk magana ce ta 'yan watanni.
Allah sarki.
To kai ka auna ga Malam Ino Dutse ina tunanin kafa kai ta kasance ta Allah kuma a zarge su.
Ga Zargin da ake musu ya tabbata.
To amma Allah da ikonsa sai da muka shiga muka fita duk irin wannan abubuwa, abu aka zo aka samu maslaha, sannan gashi Allah ya karɓar sa. Amma wannan shine kuma daidai bai ta hana ba tun da Malam Aminu Kano baya nan, su Sabo Bakin Zuwo, su Dauda Dangalan, su Sadi Gabari, su
Lili Gabari ko Sadi Gabari.
Da kai Lili Gabari, ai su biyar ne da malam da shi Sabo Bakin Zuwo, Dauda Dangalan, Sadi Gabari, Sani Gule da Hajiya ta shawatarsa, su ne duk suka kulla wasu abubuwan ai. Sannan ga amman manajan Neja ya zama shine majority leader. Shi kuma ga Sabo Bakin Zuwo manajan Wafa. Ga wani ɗan daudu ma shine ɗan majalisa a lokacin. Wane ne, na manta sunansa. Ake cewa, na manta da ya ake cewa, aka ce me sai da duwa ne dai, amma shi ma ɗan majalisa ne a lokacin, saboda ba mutane duk masu ilimin sun ƙaurace. To a taƙaice dai irin wannan abubuwa da na shiga shi nake mamakin yadda za a ce yanzu abubuwan da yake faruwa ya kasance mutane ka gaya mun a ina za ka ce a Kano ko a Arewa ana kwatanta abin da Malam Aminu Kano yi a rayuwarsa. In ka je kudu, waye za ka gaya min a ƙabilar Yarbawa musamman ina kwatanta abin da shi Obafemi Awolowo yi a rayuwarsa ga al'ummar Najeriya, musamman al'ummar ƙasar ɓangarensa? Shi ma wata magana ce daban. Tunda bacin wannan sai da muka yi rugun tsimi saboda kan cewa wancan da ta faru aka tafi kanan arewa, su Shehu Musa Yar'adua, General Shehu Musa Yar'adua, su Malam Ino Dutsen dai, su MT Waziri, su Amin, su Dr. Ibrahim, Dr. Ahmed Ibrahim, Dr. Ahmed, Dr. Ibrahim, Dr. Ahmed, wanda irin su da su Dr. Sula Kumo da shauransu dai, manyan jigajigan arewa. Aka zo aka haddani, aka je aka yi tunani da za a yi alaƙa da Awolowo dan a kafa gwamnati, kuma akan ka'idar da aka shimfiɗa in ya yarda. Kuma takardar aka rubuta masa masu abubuwa guda 17, lokacin da shi zai ba da amsarta sai aka tafi da ni. Aka tafi da ni Lagos, muka je muka sami Chief Obafemi Awolowo a Lagos a gidansa. A lokacin Lateef Jakande shine gwamna na Lagos, da shi da wasu gwamnoninsu kamar guda shida ko bakwai suka haɗu su wajen takwas dai, mu ma mu wajen takwas ne ko kusan haka. Muka je aka zake mu a Eko Hotel, amma muka je gidansa da la'asar. Malam Chief Obafemi Awolowo ya gaya mana ya yi going through wannan takarda tsawon lokaci, kuma ya sa a masa bincike a kanta. Daga cikin abin da aka yi nema in yayi da za a zo a yi alaƙa da sunan mu, wato concerned citizens ne na arewa. Concerned citizens na arewa, Arewa Concerned Citizens. Ya kasance suka ce na farko, in ka yadda za mu saka a gaba ka wakilce mu ka zama shugaban ƙasa, amma bisa ƙa'idar za a kafa bankin musulunci. Bankin musulunci. Pure bankin musulunci. Ba gurɓata. Na biyu, mu za mu baka wanda muke so ya wakilce mu zama taimakinka, ba kai za ka zaɓa a cikin mu ba. Ka riƙe wannan da kyau don zan zo maka wata magana. Ya kasance aka ce kuma duk irin structures da kake da su a arewacin Najeriya tun daga lokacin Action Group zuwa UPN, duk za ka rushe su, za ka demolition nasu, mu zo mu kafa namu. Yasu duk waɗancan wanda suke so su taho tare da mu, wanda kake da alaƙa da su, ka gaya musu su biyo mu.